Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mu YouTube channel. Kuna tare da 'yar uwarku Aisha Usman a cikin shirin rayuwar magabata. A wannan karon mun kawo muku tarihin Imam Mahdi. Sunan shi Muhammad Al-Mahdi, sannan shi ɗin jikan manzon Allah ne, shine imami na 12. Shi Imam Mahdi an haife shi ne a garin Samarra da ke a birnin Iraki a shekara ta 255 a cikin daren tsakiyar watan Sha'aban, 15 ga wata, wato nisfu Sha'aban. Sunan mahaifiyar shi Narjis, wadda nasabanta yana ga wasiyin Isa Almasihu, wato Shamu. Sunan mahaifinsa Imam Hassan Al-Askari. Ana mishi alkunya da Abul Qasim kamar yadda yake wa manzon Allah, wato alkunyar su iri ɗaya ne. Sannan yana da laƙabi da yawa kamar su Al-Mahdi, Al-Qa'im, Al-Muntazar, Al-Hujja, Sahibu Zaman. Akwai hadisai da dama da suka yi magana a kan shi, kaɗan daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa za a haifi wani mutum a ƙarshen zamani, sunan shi irin nawa, alkunyan shi irin tawa. Zai cika duniya da adalci, shine Al-Mahdi. Sannan akwai wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa dare da rana ba za su gushe ba har sai wannan daga cikin iyalan gidana ya bayyana, shine Al-Mahdi. Ya cika duniya da adalci da daidaito kamar yadda ta cika da zalunci da azzalumai. Gaibarsa, ya yi gaiba babba da ƙarama, wato ya yi gaiba biyu. Ƙaramar gaiba ta fara daga haihuwarsa zuwa shekara ta 329. Babbar gaiba ta fara ne daga shekara ta 329 zuwa wannan zamani, wato muna cikin babbar gaiba ne. Alamomin kafin bayyanar shi: zalunci zai yi yawa, fasadi zai yawaita, ƙarya, fitina za su yi yawa. Sannan za a yawaita kashe mutane, za a yawaita mutuwa haka kawai. Alamomin bayyanar shi: za a ji kira daga sama. Imam Ali alaihi salam yana cewa lokacin da aka ji kira daga sama, lallai wani daga cikin iyalan gidan Muhammadu zai bayyana, shine Al-Mahdi. Allah ka gaggauta bayyanarsa, Maulana Sahibul Asr. A nan muka kawo muku ƙarshen taƙaitaccen tarihin Imam Mahdi. Ku kasance da tashar tamu mai albarka ta UG Channel domin faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.